Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 30 a har-haren da suka kai kan wasu ƙauyuka a yankin Numan na jihar Adamawa. Kamfanonin haƙar gwal a Afirka ta Kudu sun amince su biya diyya ga dubban ma'aikatansu da suka kamu da ciwon huhu a yayin da suke aiki a ƙarƙashin ƙasa. Za mu kuma ga yadda shugaban Zimbabwe ke yunkurin janyo masu saka jari don farfado da tattalin arzikin ƙasar. Jami'ai a Najeriya sun ce wasu 'yan bindiga sun kashe mutane akalla 30 a har-haren da suka kai akan wasu ƙauyuka a daren jiya a yankin Numan na jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar. Jihar dai na fama da matsalar Boko Haram, amma ana danganta kashe-kashen baya-bayan nan da matsala tsakanin makiyaya da manoma. A yan watannin da suka wuce dai, ɗaruruwan mutane ne aka kashe a rikici tsakanin manoma da makiyaya da kuma hare-haren da barayin shanu ke kaiwa akan ƙauyuka a arewacin Najeriya. To ko yaya masu sharhi kan sha'anin tsaro ke kallon lamarin? Malam Kabir Adamu ya yi wa BBC ƙarin bayani.
To a taƙaice dai alama ce da ke nuna su jami'an tsaro kusan abin ya fara fin ƙarfinsu, wato damar da suke da shi wadda kusan hakki ne tsakanin ita hukuma da 'yan ƙasa, an riga an fara ƙure wannan damar. An shiga wani fage waɗanda 'yan ƙasa sun fara neman hanyar da za su taimaka ma kawunansu. In ban manta ba, ba da jimawa ba an samu shugabanni daga Taraba, shi TY Danjuma ya yi jawabi, sannan an samu shi sarkin Anka a Zamfara, shi ma ya yi irin wannan jawabi na cewa za su nemi wasu hanyoyi ba wanda ba gwamnati ba. Illan haka yana sa ƙasa ta shiga wani hali mai tayar da hankali wadda a turanci ana ce mishi wato anarchy, wato komai ya rikice ya zan ɗan ƙasa babu doka a cikin ƙasa.
To Malam Kabir Adamun ya ce mafita ita ce yin gyara ga dokar amfani da ƙasa.
Wato matsala ce wadda take da asali, kuma akwai abubuwa da yawa wanda suka jawo ta. Na farko akwai ɗumaman yanayi, akwai gazawa na hukuma ta hukuntar da wanda suke saba madoka, sannan akwai wa'yansu wato gwamnatin jihohi wanda suka fito da wa'yansu dokoki wa'yanda sun saba ma kusan zamantakewa kuma sun nuna ɓangaranci a ciki. To in har za a yi maganin wannan, dole ne a fuskance shi a wannan, wato a yi a fito da hanyoyin da za su rage illar da ɗumaman yanayi ke yi akan hili na noma, doka na yadda ake amfani da wato ƙasa ko kuma hili na noma, shi ma a diba shi a ga cewa babu ɓangaranci a ciki. Sannan ita kanta hukuma har dai jami'an tsaro ya zan suna ƙarfafa ainihin da dokar. Idan an saba ma doka, ta ya ne za a hukuntar da wanda ya saba ma dokan, komai mukamin mutumin, komai talaucinsa, ko komai ikon da yake gani yake da shi a hannunsa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Kamfanonin da ke haƙar gwal a Afirka ta Kudu sun cimma wata yarjejeniya mai cike da tarihi wadda za ta ba su damar biyan diyyar miliyoyin daloli ga dubban ma'aikatan da suka kamu da ciwon huhu a yayin da suke haƙar gwal ɗin a ƙarƙashin ƙasa. Yanzu dai ya rage kotuna su amince da yarjejeniyar kafin ta fara aiki. Kade Haruna Shehu Maraba Jos da ƙarin bayani.
Yarjejeniyar biyan kuɗaɗen diyyar da sun kusa kai dala miliyan 400 ita ce mafi girma a tarihin shigar da ƙara a Afirka ta Kudun, kuma ɗaya daga cikin mafiya sarƙaƙiya a duniya. Richard Spoor, lauyan da ya wakilci dubun dubatar masu haƙar ma'adinai, ya shaidawa BBC dalilinsa na ɗaukar matakin mai cike da tarihi.
To hold the gold mining industry accountable.
Ina so ne kamfanonin haƙar ma'adinai su ɗauki alhakin illolin da suka janyo wa ma'aikata da iyalansu da al'ummominsu, waɗanda suka yi fama da ciwon huhu da ya nakasa dubun dubata a shekaru 100 da suka wuce ba tare da an hukunta kowa ba.
Ana zargin kamfanonin haƙar ma'adinai, ciki har da Anglo American, Gold Fields da Harmony Gold, Da kasa kare dubban ma'aikata daga cututtukan huhu irin su silicosis da TB.
Ukugula kwami
Da ban yi aiki a wurin haƙar ma'adinai ba, da ban kamu da rashin lafiya ba. A yanzu ba na iya kula da iyalina.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke wakiltar masu haƙar ma'adinai a yankin kudancin Afirka sun ce a yanzu hankalinsu ya kwanta saboda wasu ma'aikatan sun rasu kafin sanarwar ta yau.
People's life are not worth
Rayukan jama'a sun fi miliyoyi ko biliyoyin daloli, amma akalla an kwatanta gaskiya. Kudaden za su taimaka wajen duba lafiyar masu haƙar ma'adanan da ke can nesa a yankunan karkara a tsaunukan Lesotho da Swaziland da Mozambique da ma a sauran ƙasashe da yawa.
Gidauniyar da za ta kula da aiwatar da yarjejeniyar za ta kwashe shekara 12 tana aiki.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutane fiye da 100 ne gagarumar iska mai ɗauke da ƙura ta halaka a arewacin India. Ita ce iska mafi muni da ta kaɗa a yankin a cikin shekaru da dama da suka wuce. Guguwar mai gudun fiye da kilomita 130 a kowace sa'a ta yi mummunan ta'adi a sassan jihohin Uttar Pradesh da Rajasthan. Wasu ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya uku sun yi kiran haɗin gwiwa na neman tallafin kuɗi domin tunkarar matsalar ƙarancin abinci a yankin Sahel. FAO da UNICEF da kuma WFP ko PAM suna so ne su tara fiye da dala miliyan 600. Mutane fiye da miliyan 5 ne da yake fuskantar ƙarancin abinci a yankin na Sahel a sakamakon fari da yaƙe-yaƙe da kuma ƙaurar jama'a. To tun bayan hawansa kan karagar mulki a watan Nuwamba, shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya ziyarci sassa daban-daban na duniya don kwaɗaitawa 'yan kasuwa su je su zuba jari a ƙasarsa don farfaɗo da tattalin arzikinta. To ko haƙar shugaban ƙasar za ta cimma ruwa kuwa? Gade Aliyu Abdullahi Tanko da ƙarin bayani.
Nan ne inda Zimbabwe ta gana da duniya. Masu shirya taron sun ce kasuwar baje kolin ta ƙasashen duniya ita ce mafi hada-hada a cikin shekaru. Wasu 'yan watanni bayan Robert Mugabe ya bar mulki ne aka soma samun fata. Masu zuba jari na yi wa Zimbabwe wani sabon kallo. Waɗanda suka tsara kasuwar baje kolin sun ce yawan waɗanda za su halarci kasuwar sun ƙaru da kashi 40 cikin 100. A nan, a karan farko, mutanen da ke baje kolin kayayyakinsu kamar wannan na son ganin sun samu sabuwar kasuwa.
I think it's a country that's hurt for a long time.
Ina tunanin wata ƙasa ce da ta ɓata wa mutane na dogon lokaci. Har yanzu mutane na cikin irin yanayin da suke ciki a baya, kuma dole ne su canza a yanzu.
Duk da ƙarin gwiwar da ake da ita, ba a shirye masu zuba jari da dama suke ba na su narka kuɗaɗensu. A wani lokaci, garin Bulawayo ya taɓa kasancewa ƙashin bayan harkar masana'antun Zimbabwe. A yanzu garin na tunatar da mutane ne yadda ƙasar ta samu koma baya. Masana'antun da ke samar da kayayyaki ga Zimbabwe da kuma zuwa wajen ƙasar sun daina aiki sannan sun mutu. Gwamnati dai na da kyakkyawan fata, duk kuwa da sukar da ake yi cewa rayuwar akasarin mutane bata inganta ba tun lokacin da aka miƙa mulki.
Watannin sun yi kaɗan sosai da za a ga ababuwa sun canza, kamar kafa kamfanoni da kuma kammala yarjejeniyoyi.
Mr. Mnangagwa ya yi wa masu zuba jari na ƙasashen waje alkawarin cewa kudadensu ba za su tafi a banza ba, amma kuma sai dai suna son ganin an gudanar da zaɓe ne na gaskiya da kuma adalci da farko. Wata hujjar da ke nuna cewa bayan shekarun da aka kwashe ana ɓarnata kuɗaɗe, daga ƙarshe Zimbabwe ta canza.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana wasannin semi-finals karawa ta biyu a gasar cin kofin Europa. Salzburg na fafatawa da Marseille. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Ɗaya wasan kuma shine tsakanin Atletico Madrid da Arsenal. Ya zuwa yanzu dai Madrid na da ɗaya, Arsenal kuma na nema. A naɗa Bafaranshe Sebastien Migne a matsayin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Kenya. Migne mai shekaru 45 ya sa hannu ne a kwantiragin shekaru 3 domin maye gurbin Paul Put, wanda ya yi murabus a cikin watan Fabrairu bayan watanni 3 yana kan mukamin. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Haka zalika za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke fatan mun kwana lahiya daga nan London.